Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya ƙara ƙaddara haɗuwar mu a wannan majalisi mai albarka wanda muka saba tattaunawa akan tafsirin Alƙur'ani mai girma daga cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudan fi bayani tafsirin Alƙur'an, wallafar al-Sheikh Al-Allama Abdullahi ibn Fodiyo rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Idan ba a manta ba, har yanzu dai muna cikin tafsirin Suratul Ma'ida, sura mai cike da hukunce-hukunce da kissoshi da kuma al'amura na aƙida. To yau in Allah da za mu tashi ne daga kan tafsirin aya ta 111. Kuma a muƙaddimar mu mun ce wannan sura tana da ayoyi 120. A wasu malaman kidayar kuma 122 ko 123, kamar yadda bayani ya gabata. To yau za mu tashi daga kan aya ta 111 insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa idha wahaitu ila alhawariyin an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad Bi annana muslimun. Iz tana ɗaukan ma'anar uzkur, wanda uzkur ɗin nan yana da ma'ana biyu a Larabci, ko dai ka ce ka tuna, tunani na ƙwaƙwalwa lokacin da aka yi kaza, ko kuma ka ambaci, ko dukkan ma'anonin tana ɗauka. Ma'ana ka tuna lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wahayi ga hawariyun. To a nan wajen wahayi na ilhama kenan. Domin wahayi ya kasu zuwa kaso da yawa. Akwai wahayi na abin da Allah Maɗaukin Sarki yake saukarwa na saƙo zuwa manzanni. Wannan shine asalin wahayi. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha. To idan aka ce wahayi ba a yi taƙayidinsa ba, to wannan wahayin shi ake nufi. Akwai kuma wahayi da yake zama ilhama. Ilhama wanda Allah maɗaukin sarki yake kimsawa wanda daga cikin bayinsa, kamar yadda ya kimsawa Ummi Musa, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Kaga ita ba annabiya bace, amma Allah ya kimsa mata cewa eh lalle Annabi Musa ya kai lokacin da za a raine shi. Kuma daga cikin irin wannan akwai wannan wahayin da aka yi wa hawariyun, domin hawariyuna ba annabawa ba ne. Allah ya ce wa idha wahaitu ila alhawariyina anaminu bi wa bi rasuli. Allah ya kimsa wa hawariyawa na Annabi Musa, na Annabi Isa alaihi salam, a cewa anaminu bi wa bi rasuli, ku yi imani da ni kuma da annabi na Isa. Qalu amanna, hawariyun suka ce mun yi amanna, mun yi imani, mun yi imani da Allah kuma mun yi imani da manzan Allah Annabi Isa, kuma wannan imanin ya tabbata a cikin zukatanmu. Suka ce washhad bi annana muslimun, ka shaida ya Ubangiji bisa haƙiƙa cewa mu masu jayuwa ne zuwa umarninka kuma masu tsantsanta addini ne gare ka. Mun ba da kai, mun sallama, sannan kuma muna da tsantsanta addini, muna ikhlasi. Hawariyun a cikin mutanen Annabi Isa su ne ka iya cewa 'yan gaban goshi, 'yan gani kashenin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa li kulli nabiyyin hawari wa hawariyu ummati Az-Zubair ibn al-Awwam. Kowane annabi yana da hawari. Hawari na al'umma ta shi, inji manzo sallallahu alaihi wasallam, shine Az-Zubair ibn al-Awwam. To suwaye hawariyu na Isa ɗin nan? Kuma a ina Allah madaukin sarki ya ambace su a cikin Alƙur'ani? Da farko dai Allah ya ambace su a Ƙur'ani waje uku. Wannan shine na farko, wa idha haitu ila alhawariyina anaminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun id qala alhawariyuna. A wannan wajen kenan. Sai a cikin suratul Saffi, inda Allah madaukin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu ansaran lillahi kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyina man ansariya ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah fa amana ta'ifatun min bani Isra'il wa kafara ta'ifa fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. Sai waje na uku da Allah ya ambace su, ya ambace su ne a cikin suratu Ali Imran, inda Allah madaukin sarki yake cewa falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansariya ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah amanna billah washhad bi anna muslimun. To hawariyun su ne waɗanda suka yi ikhlasi ga annabinsu, su ne wanda suke muwafaƙa da abin da annabi yake so kafin ma ya furta su gane abin da yake so su aikata shi.
Wanda komai rintsi suna tare da Annabi, komai wahala suna tare da Annabi, komai jin daɗi suna tare da Annabi. Wato hawariyun wajen Annabi Isa tamkar ansaru mutanen Madina ne wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin al'ansar kafin manzo sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Madina, daga Makka zuwa Madina, sai da aka ɗauki alƙawari a Lailatul Aqaba, al-Aqabatul Ula da al-Aqabatul Thaniya, cewa idan ya hijira ya dawo Madina, to za su kiyaye Annabi da abin da suke kiyaye kawunansu da shi, suke kiyaye iyalinsu da shi, suke kiyaye dukiyoyinsu da shi. Aka yi yarjejeniya, suka sa hannu. To kuma Lansarawa ba su yi betrayin ba, ba su yaudari Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun tsaya da shi tun daga hijiran nan, tun daga farkon lamari har zuwa ƙarshe. Alhawariyun ga Annabi yayi daidai da faɗin mawaƙi da yake cewa inna akhakal haqqa man kana ma'ak wa man yadurru nafsahu liyanfa'ak wa man idha raibu zamani sadda'ak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Haƙiƙa ɗan uwanka na gaskiya shine wanda ya kasance tare da kai a koda yaushe. Wa man yadurru nafsahu liyanfa'ak, kuma shine wanda yake cutar da kansa dan ya amfane ka. Wa man idza raibu zamani sadda'ak, kuma shine wanda idan juyawar zamani ta faɗan ma, ma'ana yau da gobe ta canja ma, misali da kana da matsayi yanzu ya zama babu matsayin, da da akwai kuɗi yanzu ya zama babu kuɗin, da da kwarjini yanzu zama babu kwarjinin, to a wannan lokacin shi hawari ɗin kai zai zama tare da kai. Shine wa man idza raibu zamani sadda'ak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Zai iya wargaza lamarinka domin ya zo ya tattara lamarin, zai iya wargaza lamarinsa domin ya zo ya tattara lamarinka. To hawariyun a wajen Annabi Isa su ne masu irin wannan. Shi yasa a wuraren nan da aka ambace su za mu ga aiki suka yi tukuru. Kaga lokacin da aka yi ta debate da Annabi Isa da mutanensa, ya ga Annabi Isa ce, Annabi Isa ya ga cewa ba su imani da shi ba, to da su waye ne mu taimako? Sai Allah ce falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansariya ila Allah. Yayin da ya ji burbushin cewa kafircewa za su, sai ya shele sai manan sariya ila Allah, su waye za su taimake ni zuwa taimakon addinin Allah? Ba wanda ya amsa sai waɗannan hawariyun ɗin. Qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyun suka ce mu ne masu taimakon addinin Allah, ga mu nan, duk inda zaka je da mu ka je da mu. Wannan kaga yayi daidai da faɗin mutanen Madina lokacin yaƙin Badar da yake cewa ku bani shawara. Aka yi ta bashi shawara, bai ji maganar mutanen Madina ba ne. Sai wakilin mutanen Madina yake cewa la'allaka taqsuduna ya Rasulullah, kai la'alla mu kake nufi. Sai ce to in mu ne ka sha kurumin ka, ba mu da wata matsala mu, duk inda zaka je da mu ka je da mu, da zaka ce mu kutsa cikin kogi za mu kutsa, duk inda zaka je da mu ka je da mu, ba za mu gaya ma kamar yadda mutanen Annabi Musa suka gaya Annabi Musa ba, suka ce idhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun. Suka ce ba za mu gaya maka haka ba, mu abin da za mu ce maka idhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Haka mutanen Madina suka gaya wa Annabi. To shi ma Annabi Isa irin waɗannan yake da su, suka ce nahnu ansarullah, mu ne masu taimakon addinin Allah, amanna billahi wa shahad bi annana muslimun. Kuma a ayat suratul Saf Allah ya ja hankalin al'ummar musulmi su koyi da hawariyun ɗin nan, da ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu ansaran lillahi kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyina man ansariya ila Allah. To a nan kaga Allah ya umarce mu da mu koyi da su. To an samu saɓani adadin hawariyun ɗin nan nawa ne? Wasu suka ce 300, wasu suka ce 200, wasu suka ce sun ma fa haka. Wasu daga cikin malamai suka ce hawariyun ɗin nan gabaki ɗaya su 12 ne. Akwai irin su Bolus a ciki, akwai irin su Yohana, akwai su Yaqub, akwai irin su Matta, akwai irin su Loka da sauransu. To waɗannan su ne hawariyun Amma abinda wannan aya take nunawa, hawariyun ɗin nan suna da yawa, sun fi 10, sun fi a ce su 12 ne, sai dai a ce ɗaruruwa. Domin Allah maɗaukin sarki ya ce ya kimsa musu cewa su yi imani da shi da manzansa. Sai suka ce mun yi imani da zukatanmu, ka shaida cewa mu musulmai ne. Allah ya ce idh qala al-hawariyun, ka tuna lokacin da hawariyun suka ce ya Isa ibn Maryama, ya kai Isa dan Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama? Shin Ubangijinka zai iya ya saukan mana da kaɓaki daga sama? Wato shine daro daro na abinci ready made, wanda komai a dafa yake, duk abin da kake so akwai shi a ciki, har leman da zaka sha, har ruwan da zaka sha, har nama da komai kake so ya zama a ciki. Suka tambayi Ubangiji abin da ɗinsu aka. To a nan wajen malamai sun ƙara juna ilimi. Ya za a ce ‘yan gani kashenin Annabi Isa, kuma daga wajensu wannan tambayar za ta fito? Kamar misali, anya ko ‘yan gani kasheni ɗin ne? To shine malamai suka ƙara wa juna ilimi, suka ce ai wasu ne daga cikinsu, wasu ne daga suka shigo cikinsu, ba su ne suka faɗi maganar ba, wasu ne suka shigo cikinsu, amma tun da an yi tambayar shikenan sai aka ba su hukuncinsu. Wasu kuma malamai suka ce a'a, hawariyu da ɗin nan dai su ne, amma sun faɗi haka kafin imani ya riga ya gama ratsa su ne. A marhalarsu ta farko suka faɗi wannan abu, amma da lokacin da aka yi nisa imani ya riga ya ratsa su, to sai zamana sun je marhalar siddiƙai, sun kai matsayin da sun fahimci Ubangiji, sun fahimci Annabi, kuma sun san abin da za a iya musu. To don haka wannan ba wani abu bane kenan, wallahu ta'ala alam. Suka ce shin Ubangijinka zai iya sauko mana da wannan kaɓaki ɗin daga sama? Ƙala, sai Annabi Isa ya ce da su, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku daina iktirahin ayoyi, ku daina raya abu a zuciyarku ku ce Allah zai muku shi, ku daina yin haka. Domin taƙawa za ta sa mutum ba zai dinga ƙirƙiro abu ya dinga cewa Ubangiji ko zai iya yin sa ba. Duk mai imani na haƙiƙa imaninsa ya fi gaban ya ce shin Allah zai iya wani abu, domin ya san komai da ka sani babba da ƙarami Allah maɗaukin sarki yana da iko a kansa. Shi yasa Annabi Isa ya ce musu ku ji tsoron Allah in kuntum muminin, in dai kun kasance muminai, kun yi imani da cika ƙudura Allah tabaraka wa ta'ala, kuma in kun yi imani da ingancin annabtata, to bai kamata a ce kuna ƙirƙirar wani abu ku tunano shi a zuciyarku sannan ku ce shin Allah zai iya wannan ba. To na abin da ya faɗa sai suka ce qalu nuridu an nakula minha. Ga dalilin da yasa muka yi wannan tambayar. Suka ce muna so ne idan an saukan mana da wannan kaɓaki mu ci daga wannan kaɓaki tabarrukan bihi, domin neman albarka, a ce ga wani abu ya zo daga Ubangijinmu kai tsaye, babu wasiɗa, ba mu ne muka yi noma ba, a'a Ubangiji da kansa ya saukan mana wannan abin, mu nemi albarka da shi. Suka ce abin da muke so kenan. Abu na farko. Abu na biyu sai suka ce wa tatma'inna qulubuna, kuma muna son idan an saukar da wannan abin zukatanmu ta ƙara nutsuwa, mun yi imani da kai, a'a imani ya ƙara tabbata, mu ƙara nutsuwa cewa eh mu magoya bayan annabin Allah ne. Wannan ya daidai da abin da Annabi Ibrahim yake faɗa, yake cewa rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tumin qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Annabi Ibrahim yake ka nuna min ya kake raya, ya Ubangiji ka nuna min ya kake raya matattu ne. Allah ya ce masa awalam tumin, baka yi imani bane? Qala bala, ya ce nayi imani. Sai ya ce me walakin liyatma'inna qalbi, nayi wannan tambayan ne dan zuciyata ta ƙara nutsuwa. To su ma hawariyun suka ce dalili biyu ne. Dalili na farko irin dalilin Annabi Ibrahim, Wa tatma'inna qulubuna. Dalili na biyu, na farko shine nuridu an nakula minha tabarrukan bi. Muna so mu ci wannan abin dan mu samu tabarruki. To dan haka za su samu tabarruki kuma zukatansu ta nutsu, su ƙara samun wato daɗuwa wajen sakankancewa da ƙudura da iradar Allah tabaraka wa ta'ala. Suka ce wa na'lama an qad sadaqtana, kuma mu san haƙiƙa, ma'ana mu ƙara ilimi na cewa haƙiƙa kai Annabi Isa ka gazgata mu a cikin harkar annabta, mun ga dalili ƙarara bayan abin da muka yi imani na zuciya. Domin idan dalili ya zama guda biyu, ga abu na zuciya ga kuma abin a, idan mun samu wannan kuma mu zamo ma wannan game da abin da muka gani da idanunmu, mu zamo mun shaida ga waɗanda za su zo bayanmu na daga al'ummai da za su zo daga cikin Banu Isra'ila, wanda suke yin da'awa zuwa wannan hanya ta addini na Annabi Isa alaihi salam. An rawaito cewa haƙiƙa wannan tambayar sun yi ta ne bayan Annabi Isa ya umarce su da su azumci kwana 30, suka cika wannan azumi na kwana 30. To buɗe bakin da za su yi a cikin azumi na kwana 30, sai suka so su yi buɗe baki da abinci daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To kaga wannan ai wato duk wanda suke da annabi ai ƙarshen shagwaba ta ƙare. Sai kai ta tambayar annabi abinda wani abun ba yaro ne zai yi wannan tambayar. To amma dai aka amsa musu wannan. To matsalar ita ce, kamar yadda ina jin wani Abu Sa'ud daga cikin malaman tafsiri yake cewa duk sanda mutum ya ƙirƙiri aya, ya ƙirƙiri aya ya ce ya Ubangiji yana so ya masa wannan abun, ya ce da wahala kaga mutum ya sha, kaga wanda suka yi wannan abun sun sha. Kuma in dai Allah ya jarrabi mutane su suka ce a kawo musu wata mu'ujiza kuma Allah ya ba su, to idan ba a yi abu ba to uƙubar da Allah maɗaukin sarki yake akan wannan tana da yawan gaske. Yace in ka karaɗe dukkan annabawa da magoya bayan annabawan da suka ƙirƙiri ayoyi da mu'ujizozi suka ce a yi musu abu kaza, zaka ga da wahala ya zama na sharaɗin da aka sharaɗinta musu sun cika shi na imani har zuwa ƙarshe, kamar yadda zamu gani a wannan. Kuma da wahala zaka ga Ubangiji ya ƙyale su. Don haka shi yasa duk ayoyi da mu'ujizozi da mutanen Makka kafirai suka dinga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, in ka kula ba ya musu ko ɗaya ba, saboda al'ada ce da sunnar Allah tabaraka wa ta'ala, in dai yayi aka bijire to hallaka al'umma yake. Kuma Allah bai yi alƙawarin zai hallaka al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Dan haka ba za a azabtar da wannan ba. Shi yasa duk abin da suka nema ba a yi musu ba. To waɗanda aka yi waɗin ba sa imani, in kuma ba imani ba hallakawa ake. To dan haka qala Isa ibn Maryama, Isa, Annabi Isa dan Maryama ya faɗa musu, ya ce da Allah tabaraka wa ta'ala yayin da ya fahimci cewa manufarsu mai kyau ce, a abin da suka roƙa ɗin nan in dai aka yi musu to wannan abu ne mai kyau. Wasu malaman tafsiri suka ce kafin ya je ya roƙon Allah sai da ya sa jibba, wato babbar riga wadda aka yi ta da gashi, kuma ya sa silke shi ma da aka yi shi, wato kwarjalle da aka yi shi ma da gashi. Ya fito yana kuka, yana sallah, yana ta kuka, yana ta roƙon ubangijinsa. Abin da ya faɗa a cikin addu'a shine Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. Allahumma, ya Ubangijinmu, ka saukan mana da wani kaɓaki daga sama, takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Wannan ranar da wannan kaɓaki zai zo, to wannan ranar ta zamo idi a gare mu. Idi shine duk sanda ranar ta zagayo a shekara, ya zamo muna yin farin ciki, muna yin murna, muna dandazo, muna girmama wannan ranar. Kuma farkonmu na yanzu, mutanen yanzu kenan, wa akhirina da na ƙarshen mu, kowa ya zamo duk sanda wannan ranar ta zo zai riƙe ta a matsayin ranar idi. Wa ayatan minka, Kuma wannan ranar ta zamo aya ce daga gare ka ya Ubangiji a bisa ƙudurarka da kuma annabta ta, inji Annabi Isa. Yace warzuqna, ya Ubangiji ka azurta mu da wannan kabakin, wa anta khairur raziqin, ya Ubangiji kai ne mafi alherin masu azurtawa, domin kai kana bayarwa ba tare da iwazi ba, ba tare da musanya ba, ba tare da tunanin yin wani abu ba. Allah maɗaukin sarki in ya baka ya baka ne kawai saboda baiwarsa da kyautarsa. Allah ya ce to qala Allah, sai Allah maɗaukin sarki ya faɗa wa Annabi Isa yana mai amsa masa abin da ya roƙa. Ya ce inni munazziluha alaikum, haƙiƙa ni mai saukar da wannan kaɓaki ne a gare ku, amma ga sharaɗi. Ya ce faman yakfur ba'du minkum, wanda ya kafirce bayan haka daga cikin ku, bayan saukar wannan kaɓaki, Allah ya ce fa inni u'adhibuhu azaban, to haƙiƙa ni mai azabtar da shi ne, zan azabtar da shi wata irin azaba wadda la u'adhibuhu ahadan min al'alamin, ba na irin azaba irin wannan ga wani daga cikin talikai. To kaga sun jawo kansu kenan. To dan haka take anan sai mala'iku suka sako da wannan kaɓaki, jan kaɓaki, komai yaji, duk abin da ake so na abinci, gishiri yanda kake son sa, magi yanda kake son sa, nama ya dahu yanda kake son sa, abin duk da ake so, ga sauran abin sha duk a gefe, komai shine kaɓaki. Ba cewa kaɓaki idan ya zama wani abu a dafa yake, wani abu ba a dafa yake ba, a sai komai a haɗe yake, shine ake ce mishi kaɓaki. Malamai suka ce wannan abu ya sauka ne ranar Lahadi, saboda haka ne ma Nasara suka riƙi wannan rana a matsayin idinsu. Suka zo mala'iku suka saukar da wannan abin, suna wato tahowa da fuka-fukansu har sai da suka saukar da wannan abin a gabansu, wato a gaban Banu Isra'il. Ganin wannan Annabi Isa ya fashe da kuka, sannan ya ce Allahumma ja'alni minash shakirin, ya Ubangiji ka san daga cikin masu gode maka. Allahumma ja'alha rahmatan lana, ya Ubangiji ka sa wannan abin ya zamo jin kai gare mu. Aka ce ya sallah raka'a biye kuka, sannan ya buɗe wannan kabakin. Yana budewa sai ya ga a cikin wannan kabaki akwai dukkanin nau'i na abinci, na gurasa da nama da mabunkura ƙasa da wani wannan. Suka ci wannan abincin har sai da suka ƙoshi. Aka ce sun fi mutum 1000 suna ci, sai aka ɗauke wannan kaɓakin. To kuma saboda ni'imar Allah, ba da aka ɗauke shi ba shikenan ba yanke ba, sai zama wannan abin yana saukan musu kowanne duk kullun sai ya sauka da safiya da maraice. Masu kuɗi da talakawa da tsaka-tsaki kowa ya zo ya ci abinci. Da haka in ka je ka nemo kuɗinka ba sai ka zo ka sai abinci ba, sai ka adana kuɗinka sai ka zo ka ci wannan da kaɓakin. Daga cikin kuma albarkar wannan kaɓaki, duk mara lafiya baya cinsa sai ya warke. To da aka gama wannan, kullum ana saukan musu, ana yi ana yi. To abin ƙarshen al'amarin shi sai Allah maɗaukin sarki ya wahayi ga Annabi Isa cewa wannan abincin kawai wanda zai dinga ci shine talakawa da marasa lafiya. Kada in dai kai mai kuɗi ne kada ka zo ka ci, kawai talaka da mara lafiya. Talakawan ma da marasa lafiya aka ce in sun ci kada su ɗauki abin da za a je a ajiye shi a gida, sai an jima za a ci a ci. Wannan sharaɗin aka yi musu. To kaga tunda su suka nemi ayar, to anan matsalar take. To da aka yi musu wannan sharaɗi sai wasu daga ciki suka yi ha'inci. Wasu masu kuɗi ne, an san suna da kuɗi, sai su nuna cewa ba su da kuɗi, sai su zo su ci. Wasu talakawan ne an ce kada su ajiye, sai su ɗauka su je su ajiye. To wannan abin da suke sai Allah ya fushi da su, saboda shi Allah baya son ka zo da wani ɓangare kai imani da wani ɓangare kai ka kafirce wani ɓangare. Allah so yake ka zama mumini gaba ɗaya. Udkhulu fi silmi kafa afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Allah baya son haka. To saboda haka wannan hiyanar da suka yi sai Allah madaukin sarki su ma ya shafe su, aka mai da su aladu kamar yanda bayani ya gabata. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillah.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
لهم.
إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم
يوم.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن، وهو على كل شيء قدير.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Wannan ita ce kissa ta ƙarshe a cikin kissoshin da suka zo, kuma ita ma kissar tana da alaƙa da Annabi Isa alaihi salam. Amma ita wannan kissar da Allah ya rufe wannan sura da ita, ita kissa ce ake hakaito abin da zai faru ranar gobe kiyama. Wannan shine malaman tafsiri suke ce mishi mashahidul kiyama, domin a cikin Alƙur'ani akwai wurare da yawa da Allah maɗaukin sarki ya hakaito mana irin abubuwan da su faru ranar gobe kiyama. In kana karanta su sai kaga kamar gashi a cikin kiyama kake. Akwai Suratul A'raf inda Allah yake cewa wanada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am fa'adhana mu'adhdhinun bainahum allanatullahi 'ala adh-dhalimin alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwajan Wa hum bil akhirati kafirun. Wa bainahuma hijab wa 'ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullan bisimahum. Wa nadaw ashabal jannati an salamun alaykum lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Wa idha surifat absaruhum tilqa'a ashabin nari qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi adh-dhalimin. Wa nada ashabul a'rafi rijalan ya'rifunahum bisimahum qalu ma aghna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Aha'ula'i alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu birahma udkhulul jannata la khawfun alaykum wa la antum tahzanun. Yace wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina minal ma'i aw mimma razaqakumullah qalu inna Allaha harramahuma 'alal kafirin alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iban wa gharratuhumul hayatud dunya falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wama kanu biayatina yajhadun. To irin wannan suna da yawa. Kaga wannan yayi mana maganar ashabul jannati da ashabun nari da ashabul arafi. A cikin suratul Safat Ubangiji ya hakaito mana mashhad daga cikin mashahidul qiyama, ta inda aka samu da wani abokan juna mutum biyu, ɗaya yana bin Allah, ɗaya yana saɓan Allah, kowanne yana jan ɗan uwansa zuwa hanyar da yake, amma har suka mutu ba wanda ya samu galaba a ɗan uwansa. To daga cikin alfarmar da Allah yake wa 'yan aljanna, duk abin da suke so Allah yana ba su. To ana shiga aljanna sai wannan wanda yake ta ƙoƙari ga wancan ɗan uwan nasa sai ya fatan a nuna masa wannan abokin nasa. Allah ya hakaito mu wannan kisa ya ce fattala fara'ahu fi sawa'il jahim qala tallahi in kitta laturdin walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin afama nahnu bimayyitin illa mautatuna al-ula wama nahnu bimu'adhabin inna hadha lahuwa al-fawzul azim limithli hadha falyamal al-amilun adhalika khairun nuzulan am shajaratu az-zaqum, har zuwa ƙarshe. To irin wannan mashahidul qiyama din su ne aka faɗa akan Annabi Isa a cikin wato cikamakin kissar a kissoshin da suka zo a cikin suratul Ma'ida. Allah ya ce wa idh qala Allah wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama. Ka tuna lokacin da Allah madaukakin sarki ya faɗa, kuma ko kuma wannan zai faɗa ne, Allah zai faɗi wannan ranar gobe kiyama ya ce masa ya Isa ibn Maryama, ya ka Isa ɗan Maryama, anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, shin kai ne ka gaya wa mutane kace ku riƙe ni da ni da mahaifiyata a matsayin iyayen giji koma bayan Allah? Ƙala sai Annabi Isa ya ce subhanak, tsarki ya tabbata a gare ka, muna tsarkake ka daga duk abin da bai kamace ka ba na daga shirka da wani shirka, duk abin da bai dangance ka ba, mu annabawa inji Annabi Isa ba za mu iya daga yin wannan ba. Yace ma yakunu li ana qula ma laysa li bihaq, ni dai bai kamace ni ba na faɗi abin da ba ni da gaskiya a ciki, ma'ana ba zan taɓa faɗar wata magana da ban cancanci na faɗe ta ba. Ni in ji Annabi Isa ban cancanci bauta ba, yaya za a yi na kira mutane su bauta mun? Haka mahaifiyata ita ma bata cancanci a bauta mata ba, don haka ban kira mutane su bauta min ba, su bauta mata ba. To bayan ya fara ba da amsa sai ya tuno cewa fa ranar kiyama ɗin nan mawqif ɗin, wato matsayar wannan wajen, waje ne na ladabi da nuna wato kambamawa ga Ubangiji da fawwala al'amari gare shi, kamar yanda Allah maɗaukin sarki ya faɗa a ayoyin da suka gabata, yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum. Sun san cewa fa akwai waɗanda suka kangare musu ba su amsa ba, amma sai suka ce qalu la ilma lana. Annabawa suka ce ba mu da ilimi ya Ubangiji. To dan haka da Annabi Isa ya fara ba da amsa, ya tuno wannan makami ne na ladabi, sai ya dakata da ba da amsa, sai ya ce in kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Ubangiji, idan na kasance na faɗi wannan abin cewa na kira mutane su bautata mu ko su bautata wa mahaifiyata, Haƙiƙa ya Ubangiji fa ka san hakan. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da yake cikin raina, abin da nake ɓoye shi, kama ta'lamu ma u'linuhu, kama yanda ka san abin da nake bayyana shi. Wala a'lamu ma fi nafsik, ni kuma inji Annabi Isa ban san abin da yake cikin ranka ba, ma'ana ban san abin da ka kunshe a cikin zatinka maɗaukaki ba ya Ubangiji. Innaka anta allamul ghuyub, haƙiƙa kai ya Ubangiji kai ne sanau masanin dukkanin gaibi, babu wanda yake ya san gaibubbuka daban-daban sai kai ya Ubangijin talikai. Yace ma qultu lahumu illa ma amartani bi, ni dai ban gaya wa Banu Isra'ila ba a cikin saƙon da ka tura ni da shi face fa abin da ka bani umarni da shi. Abin da ka bani umarni da shi kuma shine abin da ka ba dukkanin annabawa umarni da shi. Wani abu ne wannan? Shine anu'budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Yace wa kuntu alaihim shahidan, na kasance mai shaida a kansu, mai wato la'akari da su, mai ankara da abin da suke aikatawa a lokacin da nake tare da su. In sun yi ba daidai ba, abin da ya saba wa shari'a ko ya saba wa tauhidi, ina hana su. In sun yi wata kwakyariya da bakinsu, ina ankarar da su cewa bai dace ba. Shine ma'ana wa kuntu shahidan alaihim ma dumtu fihim, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Matukar dawwama ta a cikin su a matsayin manzo, iyaka aikin da nake yi shine ina nusantar da su, ina nuna musu abin da yake daidai a cikin haƙƙinka da zatinka da abin da ya shafi al'amuran addini na daga ibada da mu'amala da kyautata ɗabi'u da sauran al'amura. Wannan shine abin da ne ta yi, in ji Annabi Isa, lokacin da ina cikinsu, ina da rai a matsayin manzo. Falamma tawaffaitani, yayin da Ubangiji ka karɓe ni ka ɗaga ni zuwa sama, kunta antar raqiba alaihim, to a lokacin kai ne mai la'akari da su, mai kula da su, mai kiyaye ayyukansu, duk abin da suka yi ka ƙididdige shi ya Ubangiji. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma ya Ubangiji kai mai shaida ne a bisa komai, kana iddila'i, kana tsinkaye akan komai. A cikin abubuwan da kake tsinkaye akwai maganganuna da na yi da kuma maganganunsu da suka yi bayan ni da lokacin da nake cikinsu. Sai ce in tu'adhibhum, ya Ubangiji idan ka azabtar da su, fa innahum ibaduk, to haƙiƙa su fa bayanka ne. Kuma Ubangiji yana da damar ya aikata abin da yake so a cikin bayansa, kamar yadda Qurtubi yake cewa yaf'alu fil makhluqi ma yasha'u wa hukmuhu as-sarra'u wad-dharra'u. Allah yana aikata abin da yake so a cikin abin halitta, kuma hukuncinsa akwai mai farantawa, akwai mai bakantawa, akwai mai daɗi, akwai mara daɗi. To don haka Annabi Isa yake cewa Allah in ka azabtar da su, to su fa bayinka ne, kuma kai ne mamallakin al'amarinsu, kana yin tasarrufi a cikinsu, duk abin da kake so ka yi za ka yi, ba wanda ya isa ya yi itirazi ya ce bai yadda da abin da ka hukunta ba. Ya ce wa in taghfir lahum, Allah in kuma kai ka gafarta musu, fa innaka antal azizul hakim, ya Ubangiji haƙiƙa kai ne buwayi mai rinjaye akan al'amarinsa, kai ne gwani mai azanci a cikin duk abin da kake sana'antawa kake aikatawa. Don haka izzarka, buwayarka da hikimarka, azancinka sun cancanci kai aikata duk abin da kake so ya Ubangiji. Ma'ana abin da Annabi Isa yake nufi shine in kai musu azaba to adalci kai, in kuma rahama kai musu to falala ce, ba wai sun cancanci wannan abin dole ba, a'a falalarka ce ya Ubangiji kai musu. An rawaito cewa akwai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan ayar ya dinga karanta ta, ya ƙiyamu laili da ita, yana kuka har sai da gari ya waye. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Wannan yana nuna mana cewa manzo yana yawan yin tadabburi a cikin ayoyin Alƙur'ani.
Ma'ana daga cikin tadabburi, ka ɗauki gaba ɗaya kai ta maimaita shi, kai ta tintintini, kai ta kai kawo a cikin ma'anoninsa, kai ta zubar da hawaye kanin kana halarto da girman Ubangiji da buwayarsa. To wannan abin yana da matuƙar tasiri, yana daga cikin abubuwan da suke ƙara wa mutum imani. Kamar yadda aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran ya karanta wannan ayar, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, da faɗin Annabi Ibrahim, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim, ya karanta waɗannan ayoyi guda biyu masu kama da juna, sannan sai ya dinga cewa, ya Ubangiji, Allahumma ummati, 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 ya Ubangiji al'ummata, yana kuka yana tambayarsa. Sai mala'ika Jibril ya zo manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ya faru ne? Sai ya gaya masa ga abin da nake ta roƙon Allah. Sai mala'ika Jibrilu ya ce da Allah, ga abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, kuma bayan Allah ya sani. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce da mala'ika Jibril ya tafi wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, sanurdika fi ummatika wala nasu'uka. Haka Allah ya ce, da sannu za mu yardar da kai a cikin al'ummarka, ba za mu munana maka ba. Ka san ku in dai za a yardar da annabi, to manzo sallallahu alaihi wasallam ba zai yadda wani daga cikin al'ummarsa ya dawoma a cikin wuta ba, musamman wanda ya cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Dan haka babu shakka akwai alkhairi mutum ya zama yana daga cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da yake, idan kana da kyau ka ƙara da wanka, kai ƙoƙari in kana cikin wannan al'ummar daidai gwargwado ka dinga yin abin da Allah yake so, kana nisanta abin da Allah baya so, kai iyayenka, kai ta roƙon muwafaka har Allah ya sa ka mutu kana mai imani. To bi iznillahi in ka cika da imani kana wannan al'ummar, to ƙarshen shine aljanna. Allah ya shigar da mu aljanna. Allah ya ce, qala Allahu hadha, Allah madaukin sarki ya faɗa haka ne, yawma yanfa'u as-sadiqina sidquhum, ranar da masu gaskiya gaskiya su za ta amfane su. Ma'ana wannan maganar da Annabi Isa yayi da wannan muhawara da abin da yake gaya wa Ubangiji da abin da amsar da Ubangiji ya bashi, to wannan abin zai wakana ne yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, ranar alkiyama kenan. To wannan masu gaskiyar Allah ya ce lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljannatai wanda a ƙarƙashin ta akwai ƙoramu waɗanda suke gudana, khalidina fiha, kuma masu gaskiya za su dawwama ne a cikin aljanna, ba maganar mutuwa, ba maganar tsufa, ba maganar cewa mutum jin daɗin wannan rayuwar ya zama baya jin daɗinta, kamar yanzu yanda mutum in ya tsufa galibi abubuwan da yake mu'amala da su, test da yake ji da ɗanɗano na abinci ma baya jinsa saboda tsufa. Kamar yadda Allah yake cewa wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq afala yaqilun. To dan haka ita aljanna babu wannan, zaka dawwama ne in Allah ya shigar da kai, Allah ya shigar da mu, kuma dawwamar komai kullun sabunta yake ƙara yi. Allah ka kaddara mana shiga aljanna. Khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin ta har abada. To ga ƙari, ƙarin shine radiyallahu anhum wa radu an. Ubangiji ya yadda da su saboda sun ba Allah, kuma su ma sun yadda da Ubangiji saboda sakamakon da ya ba su, sun aminta, sun gamsu, ba sa neman wani ƙari. To don haka idan Allah maɗaukin sarki ya shigar da mutum aljanna, babu wani abu da ya fi aljanna daɗi irin Allah maɗaukakin sarki ya yarda da mutum. Domin idan fa Allah ya yarda da kai, abin da yake nuna cewa ba zai taɓa yin fushi da kai fa har abada. To wannan abin idan ka tuna cewa kai na Allah ne, dindindin an baka certificate, to ya fi ma wannan aljannar daɗi. Sannan abu na gaba ya zama na idan kana ganin zatin Allah, idan kana ganin zatin Allah wanda kuma Ubangiji yana yin yayi hijabi bayansa na gari su ganshi.
To shi ma wannan ya fi wannan abin da yake cikin aljanna daɗi. Ya ce zalikal fawzul azim, wancananka shine babban lada, lada mai girma, wanda duk wanda aka ba wannan ladan to babu wani abu da ya kubce masa, kuma babu wani abin da ake samu na more rayuwa na daraja da ɗaukaka da bai same shi ba. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai gabaki ɗaya na Allah ne, wa ma fihinna, da abin da yake cikin sammai bakwai da ƙasai gaba ɗaya na Allah ne, yana da iko ya tasarrufi a kansa ta yanda yake so. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. An cika wannan aya da wannan jumla cewa mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai na Allah ne, kuma Allah yana da iko akan komai, dan ƙaryata Kiristoci wanda suke da'awar cewa Annabi Isa ko kuma mahaifiyarsa a wai suna da wani abu na uluhiyya. To sai aka ce a'a, da Annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam da annabawan da suka fi Annabi Isa daraja, kai da waɗanda ma ba annabawa ba ne, a ba ma mutane ba ne, mala'iku da aljanu da komai da komai da ka sani na Allah ne. Don haka Annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam suna daga cikin jumlatu mafi samawati wal ard, suna cikin abin da yake tsakanin sammai da ƙasa. Don haka dukkan su mulkin Allah ne, kuma a ƙarƙashin ikon Allah suke. To wannan shine a hikima ko kuma azancin da yasa aka kammala wannan sura da wannan aya mai daraja. Allah shi ya san abin da sirrin littafinsa yake nufi, amma wannan yana daga cikin abin da za mu yi istinbadi. Na haka ƙarshen wannan sura a yau da muka kawo ƙarshenta, za mu sa aya. Abin da muka yi daidai a cikin fassarar wannan sura, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.